Duk abin da kaga yana faruwa a duniya, Allah ya rubuce shi. A rubuce ki, rubutunan kuwa mataki-mataki. Akwai babban rubutu na jikin Lahul Mahfuz, shi ne babban rubutun. Akwai rubutu da ake wa mutum a cikin mahaifiyarsa, wa umira bi katabi rizqi wa ajli shiqin wa sa'id. Da haka malamai suka ce rubutun ma kashi biyar ne. Akwai at-taqdirul azali, kaddarawa na fil azal, can can can, ba ma wanda ya sani. Allah ya gama komai, ya gama. At-taqdirul azali kenan. Akwai kuma at-taqdirul umri, kaddarawa na iya rayuwarka. Kowa da zai shigo duniya ya shigo da fayil daga bangon haihuwa zuwa bangon mutuwa. Waɗannan kwanaki guda biyu very important a wajen mutum, shine ranar da ya shigo da ranar da zai fita. Tunda da ka shigo ba zama za ka yi ba, fita za ka yi. To dole ka gane mahimmancin shigowarka ranar haihuwarka da mahimmancin fitarka ranar mutuwanka. Dole yadda ka shigo ɗinnan, wallahi sai ka fita. Ko kana so ko baka so, sai ka fita daga duniya. Tunda dama baka ciki ka shigo. To kuma ko baka so ko kana so, sai ka fita. Ko kana mulki, ko kana da kuɗi, ko kana da malanta, ko kana da sarauta, ko babba ne kai ko ƙarami, ko kai da ko baka yadda ba, ko kai imani da Allah ko ba baka imani da Allah ba, ko ma baka yadda da lahira ba, dole sai ka fita in ka isa ka hana kanka fita daga duniya. Da haka wannan kwanan ranar haihuwa da ranar mutuwa ba wanda yake da iko a kansu. Yaushe zaka shigo duniya, yaushe zaka fita, an gama. To tsakanin waɗannan lokutan guda biyu, ranar haihuwa da ranar mutuwa, to a nan ne kake samun arziki na dindindin ko ka samu asara ta dindindin. Shine wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Shine kitabatul taqdirul umri. Akwai at-taqdir al shahri, duk wata bayanin abin da zai faru a watan. Akwai at-taqdir ma al-usbu'i, duk sati, at-taqdir al-yawmi, kullun kullun me zai faru, at-taqdir as-sa'ati, me yake faruwa yanzu yanzu, lahazi, yanzu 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 nan, duk kiftawa ido da bismillah, an kashe, an raya, an bayar, an hana, an shiga, an fita, an farin ciki, an bakin ciki, kulla yaumin huwa fi sha'ani. Wannan abin a tsare yake, ba wai ta ci barkatai kaga tururuwa yadda take ba, ko kaga sauro yadda yake, komai ka gani da tsari, karama kalla. Sannan mashi'a, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk abin nan da ka gani yana faruwa, Allah ne ya ga dama ya faru haka, ko dai kauni ko shari'i, ko ya faru ta mahangan shari'a ko ya faru ta mahangan kaunu, kasancewa kawai, birgewa da isa.